الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukin sarki da ya haɗa ma wannan yammaci ta Litini, daren Talata, daren kaman 6 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara 1447, ya yi daidai da daren 20 da nawa muke kwanan wata na boko, 27 ko? To daren 28 kenan ga watan 10 2025 ɗin miladiya in ya tabbata haka. Allah madaukin sarki ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci na tunawa da marigayi sarkin Kofar Zazzau Alhaji Bello Mai Sa'a. Allah madaukin sarki ya yafe mishi, da muke haɗuwa domin karatu a cikin littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na babban malami Sheikh Wahid bin Abdussalam Bali hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan shine karatunmu na 52 da ɗaya cikin jeren giyan darussan da muke gabatarwa a wannan littafi mai albarka, kuma wannan shine satinmu na 11 dangane da satuttuka da muka ɗauka don daura a cikin littafin ko a cikin darasin sifan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace, ma'ana sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min at-takbiri ila at-taslimi ka'annaka taraha. Allah satuttuka 10 da suka gabata mun yi darasi a wannan maudu'i, kuma yau ko dai ya zama darasinmu na ƙarke ko kuma na kusa da na ƙarke. In ba a mance ba, matashiyan dauranmu hadisi ne ƙwara ɗaya da muka ije gabanmu, ita muke ɗauka muna ɗaukan darussan da ke cikinta, wato hadisi musi'us sala. Wannan hadisin da wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo masallaci yayi sallah, amma sallan bata yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce je ya sake, har ya sake zuwa sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Ƙarshe ce wallahi ya Rasulullah, ba zan iya sallar da tafi wannan kyau ba, don haka ka koyar da ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi yanda ake sallah, musamman rukunan sallah wanda su muka ɗauko muna bibiya wannan hadisin, kuma ita ce hadisin da ita ce ta zama madogara gare mu a wannan darasin. A sati da ya gabata mun taba matsaloli guda biyu da kuma rukunai guda huɗu.
Matsaloli guda biyu shine matsalan zama tsakankanin sujuddu guda biyu, sannan kuma yi komawa zuwa ga sujjada na biyu kenan. Waɗannan su ne matsaloli guda biyu. Sannan da na ce rukunai guda huɗu, kowane matsala yana da rukuni guda biyu a tare da shi, domin faɗin shi sun marfa hatta ta'tadila jalisan ko sun majlis hatta tatma'inna jalisan, ya haɗa rukunai guda biyu. Sannan kuma sun masjud hatta tatma'inna sajidan, shi ma ya haɗa rukunai guda biyu, komawa zuwa ga sujjada na biyu da kuma tattaruwa da natsuwa a wannan sujjada na biyu. Ita za ta ba wa mutum ya zama ya haɗa rukunai guda huɗu a matsalar da muka tattauna a sati da ya gabata. Duk da yake mun tafi matsalolin da suke da alaƙa da sunnoni na waɗannan rukunai, tun daga abin da ya shafi zikirora da kuma kaifiyan yadda ake zama musamman a tsakanin sujudu guda biyu, da kuma kaifiyan da muka ƙara buɗaɗawa dangane da sifan yadda ake sujjada. Matsala ta ƙarke da muka kalla a sati da ya gabata su ne zikirorin da ake yi idan an zauna a zama da ke tsakankanin sujudu guda biyu. To a hadisin Musai Sala, kaman gaba ɗaya zuwa biyu ya rage mana, duk da a zahirin hadisin bai zo da waɗannan gaɓoɓi guda biyu ba. To amma wasu hadisan da suke da alaƙa da ita gaɓoɓi guda biyun, sannan kuma da ma'anan wannan gaɓan da hadisin ƙarara bai zo da shi ba, ita ce daidai darasin da za mu yi magana a kai. Hadisin Musi'i Sala, manzo Allah sallama ya ma wannan sahabi bayanin raka'a ɗaya ne cikakke tun daga kabbaran harma har ya zuwa sujjada na biyu. To sai ya gaya mishi, sai ya ce mishi sannan a duk sallolinka haka za ka aikata. Don haka a tsawon wannan daura namu na satuttuka guda 10 da muka gabatar, ita ma mun yi akan raka'a ɗaya ne. To sai mu ce yanda muka ji wannan raka'a guda ɗayan, to ita za ka gabatar da ita a sauran sallolinka, sawa'un salloli ne na farillai ko salloli ne na nafilfili. Akwai wata rukuni guda ɗaya, ko in ce guda biyu, waɗanda yake ba su a za'irin hadisin, amma suna cikin abin da malamai suke sa su cikin rukunnan sallah, dan an ruwaito su a wasu hadisan, kuma ruwaito su a wasu hadisan sun haskaka cewa su ma ɗin rukuni ne, kamar yadda waɗancan rukunai da muka tattara a matsalolin baya muka ji. To sai dai ita matsalan guda ɗaya ce, amma ɗaya rukuni ne daga cikin rukunan sallah, ɗaya kuma farali ne daga cikin farillan sallah. Wata mas'ala ita ce mas'alan tahiya, zaman tahiya. Zaman tahiya, sanayyan mu cewa abu tahiya iri biyu ne a sallah, musamman a sallolin da suke masu rakawoyi guda uku ko huɗu. Mutum zai yi tahiya guda biyu. Tahiya na farko shine bayan ya yi raka'a biyu sai ya zauna ya tahiya, sai ya miƙe ya ci ko raka'a ɗaya idan sallar magriba ne, ko ya ci ko raka'o'i guda biyu idan sallar isha'i ne, ko kuwa azhar ko la'asar. To a lokacin da ya zama mutum zai yi sallah da ya zama tahiyoyin da zai yi ya wuce ɗaya, to mu riƙe wata ƙa'ida: waɗannan tahiyoyin guda biyu nauyinsu ba ɗaya ba ne. Tahiya na farko da mutum zai yi, wannan farali ne daga cikin farallan sallah, ba rukuni ba ne. Wacce ce rukunin? Shine zaman tahiya na biyu, ita ce take amsa sunan rukuni.
Shi yasa da za ka zo kana sallah sai ka mance baka yi tahiya na farko ba, to a maganan malamai gaba ɗaya cewa sallan ƙananan ta yi, sai dai ka cire wani farali ne daga cikin farullan sallah. Abinda za ka yi shine sai ka yi sujada ba'adi ba qabli a mazhaban mu ta Malikiya. A wasu mazahib ɗin kuma za ka yi sujada ba'adi ne. Mun faɗa a darussa da ya gabata da cewa duk matsalan da ka ji an ce rafkannuwa ne za ka yi sujada ƙabli ko ba'adi da ita, to wannan yana haskaka maka ita wannan matsalan farali ne daga cikin farallan sallah. Amma rukuni ba ta da alaƙa wai da ka ce wata sujada ƙabli ko ba'adi za ta gyara maka. Rukuni sujada ƙabli ko ba'adi baya gyara ta. Idan da rukuni a sallah da sallah, idan babu rukuni a sallah to ita wannan gaban sallan akan cire ta ne, sai a zo da wata. Daga nan bayan an gama sai ya zama ai ba'adi saboda ƙari da ya faru a cikin sallah. Shi yasa da zaka zo kana sallan azahar misali, kayi raka'a biyu, maimakon ka zauna kai zaman tahiya sai ka mance ka miƙe. A wajen malamai kana da zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko, a lokacin da kake miƙewa, idan ka tuna cewa za ka yi zaman tahiya ne, baka riga ka miƙe ba ko, to a wajen malamai sai ka dawo ka zauna kai tahiyanka. Amma idan ka miƙe, ƙila ma har ka fara karatun Fatiha na raka'anka na uku, to ba za ka dawo ba. Za ka cike raka'anka guda biyu ne. Idan ka gama sallanka sai kai sujada qabli saboda ka yi rage a sallah. Mai ka rage? Tahiya guda ɗaya. Ka rage tahiya na tsakiyar sallah. Amma idan ya zama ka zo kana sallan azahar misali, sai ya zama da kai raka'a biyu maimakon ka zauna zaman tahiya, sai ya zama gaba ɗaya aka mantar da kai sai ka miƙe. Da ka miƙe, ƙila har ka miƙe ka fara ma karatun Fatiha, koko ka miƙe amma baka fara karatun Fatiha ba, sai ka tuna ai ya kamata in zauna in tahiya ne. To idan ka dawo kai wannan tahiyan, to za ka yi sujada ba'adi. Saboda me? Saboda ka ƙara wani abu a sallah. Me ƙarawa? Shine wannan miƙe wanda ka yi. Ma'ana abin da nake so in fito mana da shi a fili shine, duk lokacin da a sallah ka saryar da farali daga cikin farallan sallah, to wannan ne ake da buƙatan kayan rafkannuwa da ƙila za ka bo da ƙabli ko da ba'adi. Amma idan ya zama wannan abin da ka sarayar ya fi ƙarfin farali, ya kai rukuni, to wannan ƙabli ko ba'adi baya gyara shi. Don haka mu gane mas'alan da muke kai a yau, mas'alan tahiya a sallah, to sai mu ce iri biyu ne, ɗaya farali ne, ɗaya rukuni. Wanne ne faralin? Shi ne wanda ya zama tahiya na farko idan ya zama sallan mai tahiyoyi ne guda biyu. Kaga wannan na cire maka sallan da ya zama ita tahiyanta guda ɗaya ne. Ka kaman sallan subahi, ka kaman sallolin nafilfili da ake yi, duka waɗannan tahiyansu guda nawa ne? Guda ɗaya. To wannan tahiya guda ɗayan ita rukuni ne. Amma a sallan azahar ko a sallan la'asar ko a sallan isha'i, duka waɗannan da suke da tahiyoyi guda biyu, to ka gane cewa tahiyanka na farko wajibi ne, tahiyanka na biyu ita ce rukuni daga cikin rukunan sallah. Idan mun gane wannan, to sai mu ce ka ɗauki wani kaso mai girma don gane matsalan me ake kira da tahiya a sallah. Illa mu je matsalan mu ta uku. Mu je matsalan mu ta uku. Wace matsala ce matsala ta uku? Shine ya ake, menene kafiyan zama idan an zo tahiya? To duk da wannan karatun mun yi sati da ya gabata, sai dai mu bijiro da ita a bisa muraja'a da kuma ƙara tunatar da kanmu da cewa Zaman sallah ya kasu kashi uku ne ko huɗu ko biyar. Zama na farko shine zaman aliftirash, wanda yake shine magana a mun yi karatun sati da ya gabata. Zama na biyu at-tawarruk, shi ma mun yi magana har mun yi shi a aikace sati da ya gabata. Zama na uku al-iqa'a, al-iqa'a ita ma mun yi ta a sati da ya gabata. Zama na huɗu shine zaman at-tarabbu. Wannan ban magana shi ba, amma saboda na kawo zama garan tattara gaba ɗayan magana. At-tarabbu shine zaman harbe, zaman harbe wanda yake mutumin da ba zai iya sallah a zaune ba saboda lura na rashin lafiya, to zai iya yi a zaune. To amma wata sifan zama ce tafi daidai, tafi ƙarfi? Shine zaman tarabbu. Wata zama ce zaman tarabbu? Shine zaman harbe. Ai an dai gane zaman harbe ko? Duk in na sauka ƙasa zan maimaita mana. To sai zama na biyar da na ce ita ce mutum kuma ya iya zama ta inda zaman da yake ganin shi zai iya, ma'ana shi ne lafiyan shi da wadatan shi da halin shi ya bashi, bisa ƙa'idan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To sai mutum a lokacin da ya zama zai sallah yana da lalura ba zai iya yi a zaune ba, a tsaye ba, to sai ya yi a zaune. A zaunen wani zama tafi dacewa? Zaman attarabbu. In ba zai iya ba fa sai zaman da zai iya. Haka da zaran ka ji an taɓo mas'aloli na zaman sallah, to waɗannan guda biyar ɗin ake magana. To amma a duka guda biyar ɗin, ga mutumin da yake lafiyayye, zaman tahiya guda biyu ake yi kawai, shine zaman aliftirash da kuma at-tawarruk. Ba a al-iqa'a a zaman tahiya, kuskure ne. Na ɗaya daga cikin kurakuran da ake a sallah shine mutum ya yi tahiya da zaman al-iqa'a, ba a yi. Sannan na biyu, mutumin da bai da lafiya sai zaman at-tarabbu, harɗe kenan a tahiya, ba laifi ba ne in dai ya zama rashin lafiyan shi, shi hakan yake da dama yayi, ba matsala yayi haka. Malamai sun yi saɓani iri biyu dangane da zaman nan na tahiya guda biyu. Malaman malikiya, bari in fara da su tunda na taɓo su wancan sati da ya gabata. Su mun karanta a sati da ya gabata, su abin da yake a tabbataccen mazhabansu da fahimtansu, duk wani zaman sallah za ka yi zaman tawarruk ne. To kaga a zaman tahiya na farko da na biyu, wannan bacci yake man ko? Tashe shi. Larama muna karatu kana bacci. Tashi ka zauna. Mun gane magana? A wajen malaman malikiya zaman gaba ɗaya ne tawarruk za ka yi. Don haka da zaman tahiya na farko da zaman tahiya na biyu duk tawarruk za ka yi. Haka zama da ke tsakankanin sujudu guda biyu tawarruk za ka yi. Amma sauran malamai fa sai suka ce abin da yake a sunna in ka zo ka raba, musamman a sallan da take da tahiya guda biyu, sai ya zama tahiya na farko za ka yi zaman aliftirash, tahiya na biyu fa za ka yi zaman attawarruk. Kuma wannan maganan dogaro da hadisan da malaman suka, jumhurin malaman suka aje na mazhaban al-Imamu Ash-Shafi da al-Imamu Ahmad bin Muhammad da ashabul hadith, wannan fahimta ta tafi ƙarfi da cewa da zaran an shigo masallaci, to idan ya zama limamin ɗan birni ne, ma'ana abin da nake nufi ɗalibin ilimi ne da yake karatu da aiki da karatu, to in ka shigo masallaci ka cidda gashi an zauna ana zaman tahiya, to kalli limamin.
Duk zaman da yake zai baka dama cewa ka samu sallar nan ko baka samu ba. Mun gane magana? Sai ka shigo masallaci ka samu galiman yayi zaman aliftirash. Saboda haka kana da natsuwa cewa kana da raka'o'inka guda biyu cikakku, yanzu biyu ka rasa. Saboda tahiya yake na farko, yanzu zai tashi ya ciko biyu. Amma da ka shigo masallaci sai ka cin da galiman yana zaman, yayi zaman tawarruk. In ka same shi wannan zaman tawarruk yana nuna maka me? Limamin nan ya gama sallah. Yi maza kai kabbaran har ma ka same shi a me? A wannan tahiya nashi. In kuma ya sallama daga sallama shikenan, sai dai kuma ka hau wata jami'a. Wannan maganan kuma ita ce maganar da tafi daidai, tafi ƙarfi cikin maganganun malamai, da cewa a zama na farko idan sallah mai raka'a uku ne zuwa sama, to a zama tahiya na farko za ka yi aliftirash, zaman tahiya na biyu na ƙarshe kenan za ka yi tawarruk. Mun gane magana? Mas'ala na uku kenan a wannan mas'ala, ma'ana sifan yanda ake zama a tahiyoyin guda biyu. To kafin mu je yin sa aiki, mu tattauna mas'alan sunnanci na addu'an da ake idan an yi zaman tahiyya. Shine ita tahiyyan. Sigogin tahiyya da ya tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai ruwayoyi da suka zo da ɗan yawa, amma ga guda uku cikin ruwayoyin da ake tahiya da shi. Zan karanta mana ruwayan Umar ɗan Khattab, wanda ita al-Imam Malik ya fitar a cikin Muwatta, wanda galibi ita tafi yawa a cikin mu, galibi tahiyoyin mu ita ake yi. Sannan tahiya na biyu zan karanta mana tahiyan da aka samu daga Abdullahi dan Abbas, Allah madaukin sarki ya ƙara mishi yadda, shi da baban shi Al-Abbas din, wanda al-Imam al-Bukhari ita ya fitar, kuma da kanshi yake cewa a duk sigogin tahiya babu tahiyan da ta kai wannan tahiya ƙarfi. Sai ruwaya na uku, ruwayan isnadin da take zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'udin afwan, wanda ita ma al-Imam al-Bukhari ya fitar da ita wannan ruwayan, kuma ita ma ruwaya ce da tana da ƙarfi dangane da sigogin tahiya da suka tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Siga ta farko, sigar ruwayan Umar dan Khattab da ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan ya zauna zaman tahiya yakan ce: attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu as-salawatu lillahi. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan ita ce sigar ruwayan da ta inganta zuwa ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi Umar dan Khattab. Wata rana yana tsaye akan mumbari ya karanta wa mutane wannan. Kuma kamar yadda na ce, ita ce al-Imam Malik ya fitar a Muwatta. Malaman Malikiya da muke bibiyar littattafansu duk shine a cikinsu. Don haka da za ka ritsa masallatayyanmu ka ce ba wanda zai fita sai ya karanta maka tahiya, to kusan sama da rabin masallacin za ka ji wannan za su karanta maka sannan su samu su fita, saboda ita suka saba, ita suka koya, ita suka iya. Ta yi daidai fa ita ma, lafiyan talau, ya inganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ko ka iya yin wannan. Ruwaya ta biyu, ruwayan Abdullahi dan Abbas, shi da ya zo karanta tahiya, ya karanta yake cewa attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaji ita nata ruwaya, shi nashi ruwaya. Me bambancin wancan da wannan? Wancan attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu, as-salawatu lillahi. Wannan ko attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, babu me? Babu azzakiyata a wannan ruwaya. Al-Imam al-Bukhari shi ya fitar da wannan ruwaya, kuma yake cewa a duk sigogin tahiya da ya tabbata zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi babu wanda ya kai wannan ruwayan ƙarfi. Duk zan zo in fede su, ni maganan su, bari in ɗauko na ɗayan sai mu haɗa su gaba ɗaya. Ruwaya ta uku ita ce ruwayan Abdullahi dan Mas'udin. Ita ma tana da alaƙa da wannan, amma shi a ruwayan shi yana cewa التحيات المباركات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Sigogi guda nawa muka ji? Guda uku. Ruwayan Umar dan Khattab, ruwayan Abdullahi dan Abbas, ruwayan Abdullahi dan Mas'udi. To bari mu ɗauki kowanne daga cikin su mu fassara. Zan tafi da fassaran gaba ɗayan su ne. Ruwayan Umar dan Khattab, at-tahiyatu lillahi, dukkanin jinjina da gaisuwa sun tabbata ga Allah. A nan gurin yana cikin kurakuran da muke yi a wajen tahiya. Sai mutum ya zo tahiya sai ka ji ya ce attahiyatu lillahi, attahiyatu lillahi, at-tayyibatu lillahi, assalamu alayka. A'a, ba attahiyatu ba ne, attahiyatu. Me attahiyya? Gaisuwa ɗaya ko? To manzo Allah kuma ya kira gaisuwoyin da yawa attahiyatu, gaisuwa marasa iyaka su tabbata lillahi, ga Allah shi kadai. Kuma gaisuwan da ya zama ta cika, ta zama ta cika da dukkanin kamala. Shine a ruwayan Umar dan Khattab da Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar. Dukkan su in kun ji wajen karanta da na yi ba wannan nace attahiyatu lillahi, duka attahiyatu ne. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, dukkanin tsarkaka da tsaftatattun sunaye da sifofi sun tabbata ga Allah. A ruwayan wa? Umar dan Khattab. A ruwayan Abdullahi dan Umar dan Abbas, attahiyatu lillahi was-salawatu. Was-salawatu a nan gurin sai ya zama kuma da dukkanin yabo da kirki da addu'a da fatan alkhairi sun tabbata ga Allah. Assalamu alayka, azzakiyatu lillahi, a ruwayan Abdullah Umar dan Khattab, at-tayyibatu as-salawatu lillahi. Sannan dukkanin kyawawa tsabtatattun gaisuwoyi sun tabbata ga Allah. A ruwayan Umar dan Khattab. A ruwayan Abdullahi dan Abbas, at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ruwayan Abdullahi dan Mas'udin, shi kuma ya ce at-tahiyatul mubarakatu lillahi, dukkanin gaisuwa masu cike da bunƙasa da cika masu albarka su tabbata ga Allah.
Was-salawatu, da dukkanin yabo da addu'a na kirki su tabbata ga Allah. Was-salawatu wat-tayyibatu, da daɗaɗan sunaye da sifofi duka sun tabbata ga Allah. Duka mun ji fasarorinsu. To wata ruwaya ta tafi cika? Ruwayan Abdullahi dan labarin Umar ko Abdullahi dan Mas'ud ko Abdullahi dan Umar? At-tahiyatul mubarakatu. To Sheikh Huzaifa ya ce at-tahiyatul mubarakatu lillah, ya tafi mazhaban ruwayan Abdullahi dan Mas'udi. Sai wa kuma? Ba zai zabo wata mazhaban? Rais, kai wani jami'ar za ka shiga? Dukkansu a nan gurin daidai wannan farkon nan ne bambanci yake, amma sauran da ɗaya ne. Ruwayan Umar ɗan Khattab, at-tahiyatu lillah, at-tahiyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu as-salawatu lillahi. Kun ji nashi? Ruwayan Abdullahi dan Abbas, at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka. Guda uku kenan. To ruwayan Abdullahi dan Mas'ud ba, at-tahiyatu al-mubarakatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu. Nawa ne tafi yawa? Na Umar dan Khattab da nawa? Da na Abdullahi dan Mas'ud. Amma ga Bukhari can ya ce si cikin sigogin ruwayan da suka zo da tahiyya wanda tafi ƙarfi ita ce ruwayan Abdullahi dan Mas'ud, ai dan Abbas. Sai mu ce mene? Sai mu ce duka daidai ne. Bin da yafi dacewa kamar yadda muka saba faɗi a wannan irin wannan mas'alar, duka ka haddace in so samu. Wannan sallan karo ka yi ruwayan Umar, sallah na gaba ka yi ruwayan Abdullahi dan Abbas, wata sallan ka yi ruwayan Abdullahi dan Mas'ud, sai zama duka alkhairin ka shiga. Mun gane ko? Assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata a gare ka, ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. To a nan gurin akwai sabanin malamai. Abdullahi na Abbas ya ce mun kasance a lokacin da manzo Allah sallama ke da rai, in mun zo tahiyya sai mu ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabin. A lokacin ga manzo Allah sallama nan shi ke musulmanci. Sai ce amma lokacin da manzo Allah sallama ya rasu, daidai wannan gurin sai muka juya, sai muna cewa assalamu ala nabi, amincin Allah ya tabbata ga wannan annabin. Ma'ana tun da yanzu ya me ya rasu. To sai suka ce to yanzu ya za a yi, tunda yanzu manzo Allah sallama baya nan, ni da kai da waɗanda suka zo kafin mu da wanda za su zo bayan mu, in sun zo tahiya za su ce assalamu alaika ne ko assalamu ala nabi? Wanne za mu ce? Assalamu alaika ko assalamu ala nabi? Na'am, a ce me? Assalamu alaika. Kun saba masahabban kenan ku. Na'am, tunda su ma sun canza sai ka canza kai ma. Na gane. Malamai sun tattauna da saɓani mai tsawo akan matsalar. Ba wani ƙura ne ke kan dukkanin wanda mutum ya ɗauka ba. In mutum ya ɗauki assalamu alaika ayyuhan nabiyyi, wannan yayi. In mutum ya ɗauki assalamu ala nabi wa rahmatullahi, shi ma yayi. Amma da na zauna duba mas'alolin, gaskiya ni na fi natsuwa da assalamu alaika ayyuhan nabi, kuma har yau ita nake yi. Wallahu alam. Kuma ba ina kuskurantar da wanda suka ɗauki assalamu ala nabi ba, saboda wani dalili ɗaya da waɗancan malaman suka kawo, suka ce manzo Allah sallama shi ya koyar da tahiyan nan, kuma da ya zo daidai wajen gaban assalamu alaika haka ya karanta musu. To ai bai ce musu bayan na mutu ku koma ku rinka cewa assalamu ala nabi ba. Ya rasu ya ba su assalamu alaika Kuma haka nan suke yi, to shikenan a ci gaba da assalamu alaika. Mun gane magana? Amma matsala ne da idan na zauna na bijiro ta a gaban ɗaliban ilimi muna fafatawa sosai. Mukan yi munazara da ɗaliban ilimi sosai sosai. Amma dai na san nan ba wanda za mu yi munazaran da shi ko? Ina faɗin wannan kamar yadda na ce ba don kuma wanda ya ce ya ɗauki assalamu ala nabi za a kuskurantar da shi ba. Yana kan sunna, yana daidai. Saboda sahabban manzo Allah su sallama haske ne a cikin al'umma. Ga hadisin manzo Allah sallallahu da yake cewa an-nujumu amanatun lis-sama fa idza dhahabat an-nujum ata as-sama'u ma tu'ad wa ana amanatun li ashabi fa idza dhahabtu ata ashabi ma yu'adun wa ashabi amanatun li ummati fa idza dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun. Manzo Allah sallallahu yake cewa an-nujumu, kaga taurari, amanatul lis-sama, alama ne da ke cewa sama tana zaune lafiya. Ma'ana duk lokacin da dare zai yi ka ɗaga kanka ka hango taurari a sama, to alaman sama tana zaune lafiya, lafiyan talau. Manzo Allah ce fa idza zahabatun nujum, duk ranan da kawaye yiri kaga sama ba taurari ko, to ata sama'u ma tu'ad, abin da aka yi ma sama alƙawari zai same ta, shi zai same ta. Me aka yi mata? Shine kyakkecewa da rigijewa. Shine idan sama'un shaqqat, idan shamsu kuwirat, wa idan nujumun kadarat. Idan aka tafi da taurari, to bayan an tafi da taurari me zai biyo baya? Shine sama za ta kyakkece, ta tsatsage, ta yi watsa-watsa, sai alaman kiyaman tashin alkiyama. To shine manzo Allah sallallahu alaihi ya ce fa idza dhahaba ashabi, fa idza dhahaba an-nujum ata sama'u ma tu'ad. Sai ya ce wa ana amanatun li ashabi, ni kuma in ji manzo Allah sallama alama ne da ke nuna maka in dai ina da rai to a sahabbai na suna zaune lafiya. Domin ba wani saɓani a cikin sahabbai. Da zaran cikin sahabi ya ce wani ya ce kaza kaza, shi kuma wannan sahabi ya ce a'a ba kaza ba ne kaza ne, ai za a gangara wajen manzo Allah sallallahu alaihi ne kawai a bashi shi ya ba da amsa. Don haka akwai sauran saɓani a cikin sahabbai? Babu, saboda mai raba asalin raba gaddaman yana nan. To shi yasa ya ce wa ana amanatun li ashabi, ni amana ne, aminci ne a cikin sahabbaina. Fa idza zahabtu, duk ranan da aka waye gari ba ni, Allah madaukin sarki ya ɗauke ni, to ata ashabi ma yi wa'aduna, abin da aka yi ma sahabbaina alƙawarin zai same su na saɓani, to daga lokacin za su fara. To je ka duba tarihin sahabbai ko tun daga ranar da aka ce manzo Allah sallama ya rasu, tun daga kafin a ɗauki gangan jikin a sa shi a rami, sai da aka yi saɓani sama da 10. Saɓani na farko ma akwai sahabban da suke ganin kai ƙarya ne bai fara sun ba ma. Su irin Sayyidina Umar suna ganin bai fara su ba fa, kar Umar ma cire takobi yayi ya ce duk wanda ya ce manzo Allah sallallahu ya rasu sai ya cire kanshi. Har aka zo aka nasu cewa to yanzu an yadda ya rasu. Sabani dai to ina ma za a rufe shi. Wasu suka ce a koma da shi Makka dan nan ne aka haife shi. Wasu suka ce a koma da shi Abuwa, nan ne kabarin mahaifiyar shi take, a je a rufe shi. Wasu suka ce a'a ai manzo Allah mutuwan shahada yi, a koma a je a rufe shi a filin Badar. Wasu suka ce a'a a rufe shi a makabartan Bakiya garin Madina. Kowannensu kuma da dalilan shi da sabanin shi. Sai da sayyidina Abubakar ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi da bakin shi yake faɗi ya ce babu wani annabi daga cikin annabawan Allah da zai rasu face inda ya rasu nan Allah ya zaba a rufe shi. Aka zo aka yi saɓani, to yanzu za a yi manzo Allah sallallahu alaihi kabari, wani kabari za a mishi? A mishi lahadu ne ko a mishi shakku? Waɗannan suka ce a lahadu, waɗannan suka ce a shakku. Aka ce to aika masu dukkansu, mai lahadin da mai shakkun su zo, wanda ya fara zuwa shi Allah ya zaɓa manzo Allah sallallahu alaihi. Sai ga mai lahadu ya fara zuwa. Aka zo to shi in zama a wanke shi Za a cire mishi kaya ne a wanke shi, ko ko a wanke shi da tufafin shi? Aka hau saɓani shi ma nan. Har sai da Allah madaukin sarki ya jefa ma su Sayyidina Aliyu wani bacci na wani lokaci na ɗan wasu mintoci. A cikin baccin kawai suka ji ana wani kira daga sama, ana magana daga saman ɗakin, ana cewa ku wanke shi da tufafin shi, kar ku kuskura ku cire mishi tufafi. Wannan saɓanin ta ja har sai da manzo Allah sai ne ƙara wajen yini 2 ko yini 3 a wajen malamai kafin a rufe shi. Duk saboda me? Wannan saɓanin da ya ce fa idza dhahabtu, duk ran da aka waye gari aka ce gashi ba ni na rasu, ata ashabi ma yi wa aduna, abin da aka yi ma alƙawari sahabbai na alƙawari zai same su na saɓani zai same su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine muhallin shahid mu, ya ce wa ashabi, kaga sahabbai na amanatul li ummati, su din aminci ne ga al'umma na. Mana duk sabanin da al'umma na suka yi, in dai da sahabi na aje a tambaye shi zai ba da mafita. Sai ya ce fa idza dhahaba ashabi, ranan da aka waye gari babu sahabi na ko ɗaya a duniya, to ata ummati ma yi wa duna, irin abin da aka yi ma al'umma na alkawarin zai zo ya same su na saɓani da kashe-kashe da rikita-rikita, to zai same su. To me ya faru kuwa? Ɗauki tun daga ƙarnin fitowar, tun daga khalifancin Usman ibn Affan, to daga nan ne ƙofar fitina ta buɗe har ya zuwa ƙarshen duniya ba daina ba. Dan a ƙarshe-ƙarshen shi ne aka samu khawarij suka fito, su ma suka kashe shi, suka zo suka yi ƙarfi a lokacin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Murji'a suka fito, Shi'a su ma a wancan ɓangaren lokacin suka fito. Daga nan ta fara yaɗuwa, ta fara yaɗuwa, wanda har a yau samar da sababbin ƙungiyoyi ake yi da ɗariƙoƙi na addini, kuma suna cewa su addinin suke yi su ma. To ina za a je a samu raba gardama? Wajen sahabbai. To yanzu da sauran sahabban ba su. Kun gane dalilin karanta wannan hadisin da sharhin nan? Dalilin da yasa na tsawaita a gaban, kakka ga wanda ya ɗauki zai ɗauki assalamu ala nabi, kaga yana da kuskure, saboda yana da dalili daga wajen wa? Daga sahabbai. Kuma sahabban na manzo Allah sun ce su amanatul li ummati ne, aminci ne ga al'umma na. Mun gane magana? Amma dai kamar yadda na ce, wallahu a'lam, har yanzu ne na zo ta yi assalamu alaika na natsu in faɗa, kuma shi ne ke faɗi. Kuma kamar yadda na ce, dan kaga wannan assalamu ala nabi yana da magabata magana mai ƙarfi a kai. Assalamu ala nabi, assalamu alayka wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Akwai ta ruwaya, akwai ruwayan wahdahu la sharika lahu, akwai ruwayan da babu wahdahu la sharika lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To wannan su ne sigogi na tahiya da muka ji, sigogi guda nawa? Guda uku. Akwai ruwayan Umar dan Khattab, da ruwayan Abdullahi dan Mas'udin, da kuma ruwayan Abdullahi dan Abbas. Amma yadda na ce, duk wanda kai yayi, mafi alkhairi shine sai ya zama ka haddace duka, kuma ba zai zama da wahala ba wajen haddan, saboda bambancin kawai a farko ne. Ruwayan Umar dan Khattab, at-tahiyatu lillahi az-zakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi. Ruwayan Abdullahi dan Abbas, at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu. Ruwayan Abdullahi dan Mas'udin, at-tahiyatu al-mubarakatu lillahi wat-tayyibatu was-salawatu. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Wannan sai ya zama ita ce tahiyan da ake karantawa, sawawan a tahiya na farko ne ko a tahiya na nawa, ko tahiya na biyu. To mas'alan da take gabanmu shine mas'ala kan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da kuma addu'an da ake yi bayan an gama tahiya ta uku, ai ta biyu, ta ƙarke kenan. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shin yana cikin tahiya na farko da na biyu ko yana cikin tahiya na biyu ne kadai? Wannan shi ma maganganu ne da saɓani tsakankanin malamai. Akwai malaman da suke ganin tahiya na farko takan tsaya wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, shikenan ta tsaya, sai mutum ya miƙe ya ciko sauran raka'a ɗaya idan magriba ne, ko sauran raka'a biyu idan sallan isha'i ne, ko sallan azhar ko la'asar. Mun gane magana? Maganan malamai na biyu suka ce a'a, salati ga manzo Allah sallallahu alaihi tana tahiyya na farko da na biyu. Ma'ana lokacin da ka zo tahiyya na farko za ka yi tahiyyanka cikakkiya, sannan kuma kai mene? Kai salati ga manzo Allah sallallahu alaihi, sannan sai ka miƙe ka ci ko sallanka. Ita ma a wannan mas'alar saɓani ne malamai kamar da nace, amma a wannan mas'alar babu shakka maganar da tafi ƙarfi cikin maganganun malamai shine da tahiya na farko da tahiya na biyu duka za ka yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi duka. Mun gane magana? A tahiya na farko za ka karanta tahiya kai salati ga manzo Allah sallallahu alaihi. Haka tahiya na biyu za ka yi tahiya sannan kai salati ga manzo Allah sallallahu alaihi, sai ka zo da addu'o'in da ake yi, sai ka zo da addu'o'in da ake yi. Wannan sai ya zama kaman matashiya kenan a wannan mas'alar. Idan Allah madaukin sarki ya raya mu sati mai zuwa, to za mu je zuwa ga tun daga ita mas'alan aikata ita zaman siffan zaman tahiyan duka guda biyu, sannan kuma da mas'ala da take da alaƙa da bayan mutum ya yi tahiya na biyu, ya gama tahiyin, ya yi salati ga manzo Allah sallama, wasu addu'o'i ne mutum zai yi, ko mutum zai iya yin Hausa a lokacin da yake yin tahiya na biyu, zai iya yin Hausa ko ba zai iya ba. Sannan shi zai ba mu dama insha Allahu mu taɓa rukuni na ƙarke, shine rukunin sallama daga sallah. Ya ake sallama a cikin sallah, kuma ya kaifiyan yanda ake sallama, kuma ya ake waigawa da fuska hagu da dama, ya ake yi. Amma ina ganin idan na ce zan ci gaban kai ƙarke, lokaci ba zai ba da dama ba, sannan ma jikina ba zai ba da dama ba. Amma ya haƙuri da wannan ɗin, idan Allah madaukin sarki ya raya mu sati mai zuwa, ina ganin sai mai darasinmu na dauranmu na ƙarke, shine mas'alan da za mu cika zaman tahiya da kuma mas'ala da yake da alaƙa da sallama daga sallah insha Allahu. Wa bi hadha al-qadr kifaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da a kira sallah, idan da tambaya sai mu amsa insha Allah.